Ƙoli ta dakatar da yunƙurin da gwamnatin tarayya ke yi na hana amfani da tsaffin takardun Naira a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi wata ganawa ta gaggawa da Majalisar Ƙoli na tsofaffin shugabannin Najeriya a ranar Juma'a. Gwamnatin Najeriya ta kammala duk wani shirye-shirye da za ta yi game da ƙarin albashin ma'aikata da za a fara a shekarar 2024. An ƙaddamar da aikin babban titin Kano zuwa Jigawa da Katsina wanda kamfanin BUA haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya za su samar. Kanin labaran kenan kuka saurara da fari, yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Amina Tar Muhammad Ruskuwa. A yau dai muna Laraba 18 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 miladiya. A yau Laraba Kotun Kolin Najeriya ta dakatar da yunkurin da gwamnatin tarayya ke yi na hana amfani da tsaffin takardun Naira. Kwamitin alƙalan kotun guda bakwai ƙarƙashin jagorancin Justice John Okoro ya dakatar da shirin bisa ƙarar da wasu gwamnonin Arewa uku suka shigar. Gwamnonin sun haɗa da Gwamna Nasir El-Rufa'i na Kaduna, Muhammad Bello Matawalle na Zamfara da kuma Yahaya Bello na jihar Kogi. Gwamnonin ukun sun buƙaci kotun da ta dakatar da shirin hana amfani da tsaffin takardun Naira da gwamnatin tarayya da Babban Bankin Tarayya CBN ke ƙoƙarin yi a ranar 10 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Lauyan masu ƙara Mrs. AI Mustapha San ya buƙaci kotun da ta amince da buƙatarsa saboda jin daɗin al'ummar Najeriya. Ya bayyana cewa wannan doka ta gwamnati ta jefa 'yan Najeriya halin ƙaƙa-nika-yi. Ya ƙara da cewa 'yan Najeriya ba su da asusun ajiya na banki sun kai kashi 60 a cikin 100, hakan bisa rahoton bankin da CBN ya bayar da kansa. Lauyan ya ƙara da cewa muddin kotun ƙoli bata shiga lamarin ba, Najeriya na iya shiga wani hali saboda bankuna har sun fara rufe ofisoshinsu. To a nan kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi kira wani taron gaggawa na Majalisar Kolin Shugabannin Najeriya wanda zai gudana a ranar Juma'a mai zuwa. Shugaba Muhammadu Buhari da sauran manya za su zauna ne akan halin da ƙasa take ciki. Makasudin zaman shine rigingimun da ya ɓarke a wasu yankuna a dalilin sauyin takardun kuɗi da kuma wahalar man fetur da ake fama da shi. Zaman da za a yi a fadar shugaban ƙasa zai taɓo sha'anin rashin tsaro da shirye-shiryen zaɓe na shekarar 2023. Za a fara taron da ƙarfe 10 na safiyar ranar. Rahoton ya tabbatar da cewa ana sa ran gwamnan babban banki na ƙasa Godwin Emefiele zai yi wa majalisar bayani kan tsarin canjin kuɗin. Wata majiya ta ce shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu da Sufetan 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba za su yi magana a taron. Majalisar ta ji inda aka dosa akan shirye-shiryen da hukumar zaɓe da jami'an 'yan sanda suka yi, ganin sauran kwanaki 17 a yi babban zaɓen. A wajen zaman ne ake sa ran gwamnatin tarayya za ta ɗauki muhimman matakai a kan sha'anin zaɓe mai zuwa da kuma canjin takardun Naira. To a nan kuma hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC ta gano wasu maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 258 a wani ɗakin ajiya na bankin Najeriya yayin da ake fama da ƙarancin sabbin naira. Azuka Oguga mai magana da yawun hukumar ce ta bayyana hakan, inda ta ce an gano kuɗaɗen ne a wani cikin ajiyar kuɗi na hedkwatar bankin Sterling da ke babban birnin tarayya Abuja. Jami'an ICPC sun gano kuɗaɗen naira miliyan 258 a maƙare a ma'ajiyar hedkwatar bankin Sterling da ke Abuja. A cewar ta, bincike ya nuna cewa Babban Bankin Najeriya CBN ya ba Sterling kuɗaɗe domin rabawa 'yan Najeriya, amma bankin ya gaza yin hakan. A ɓangare guda, hukumar ta kama manajan bankin Keystone da ke Mararraba a jihar Nasarawa bisa laifin ƙuntata kwastomomi game da sababbin naira. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @'yanmatashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ku tura da sako akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon tallan. Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A yayin da jama'a ke tsammanin kwanaki 17 domin fara kada ƙuri'a a babban zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu na tarayya, wasu 'yan kishin ƙasa na ci gaba da faɗakar da mutane domin su daina karɓar abin da bai kai ya kawo ba don azabar wanda ra'ayinsu ba. Wasu mutane da dama a ƙasar idan zaɓe ya zo sukan siyar da katin zaɓen su domin zaɓen wanda ya ba su takardun kuɗin. Masana na buga misali da cewa mutum zai je ya sayar da kayansa na kasuwa da rumfuna da gonakinsa na ƙauye ya zo ya biya kuɗin ƙuri'u domin a zaɓe shi, wanda hakan na nuni in ya samu abin da yake nema dole sai ya maida kuɗaɗensa da ya kashe sannan ya nemi riba. Matsalar sayar da ƙuri'a za a iya cewa ba daga birni ba kuma ba ƙauye ba, sai dai ana ganin ta fi shiga ƙauyuka. Matashiya TV ta zagaya don jin tsammanin mutane akan wannan batun.
Ka tsaya tsayin daka ka kwatan ma kanmu yancin ba a baka kuɗi ka je aikin banza ne fa, in ya ci ya ci ya tafi kenan har abada kai daga ganin shi.
Yaran dole ne tunda an ɗora musu yunwa, bayi da abin da zai ci, ba kuɗin ba me, to dole ne za a ɗauko wani kuɗi a bashi, shi kuma ganin abin da zai ci ya sha ya yi amfani da wannan wajen biyan bukatarsu.
Ƙuri'a ta da tana nesa, amma yanzu na karkaɗe ta na da ita kan motata. Ko da wanne lokaci aka ce za a jefa ƙuri'a, to ina kusa da akwatuna.
Duk wanda ya sai da ƙuri'arsa ya sai da 'yancinsa. Don a wannan lokacin in dai ya sai da wannan ƙuri'ar tasa, to kaga ko me aka yi mai daidai aka yi, ko ba haka ba, tunda ya sai da 'yancinsa.
Masana sun bayyana idan za a dinga sayar da ƙuri'u a lokacin zaɓe za a iya kyakkyawan shugabanci ba, sannan wasu na cewa idan masu siyan ƙuri'u sun bayar da kuɗi a karɓa amma a zaɓi wanda ya fi cancanta. To a nan kuma ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi a Najeriya Chris Ngige ya ce an kammala duk wani shirye-shirye na ƙarin albashin ma'aikata. Rahoton da jaridar Daily Trust ta wallafa a yau Laraba cewa Chris Ngige ya shaida wa jama'a gwamnatin tarayya za ta fito da sabon tsari na biyan ma'aikata. Ministan ya ce za a yi hakan ne nan da watan Mayun shekarar 2024 kafin zuwan lokacin. Dr. Chris Ngige ya kuma ja kunnen ƙungiyoyin 'yan ƙwadago da su guji yin wa gwamnati katsalandan suna neman tursasa abin da suka so yi. Ya yi wannan jawabi ne yayin da aka gayyace shi zuwa wajen taron ƙungiyar 'yan ƙwadago ta ƙasa NLC a birnin tarayya Abuja. A wajen taron da aka yi a ranar Talata ne ministan tarayya ya gargaɗi mahalarta cewa suna saɓawa dokar ƙwadago da ta wajabta wa a kwas ɗin minerals. Tsohon gwamna na Anambra yake cewa kafin mutum ya zama shugaba a ƙungiyoyin ƙwadago yanzu sai ya yi kwas a wannan makarantar. Rahoton ya ce yin Karatun zai taimaka wa shugabanni wajen fahimtar tsarin aiki. A jawabin da ya gabata, Chris Ngige ya yi kira ga ƙungiyar ta NLC da ta tabbatar da cewa gwamnonin jihohin ƙasar nan sun ɗabbaka dokar ta ECA da ta shekarar 2010. Wannan doka ta ba ma'aikatar damar samun diyya yayin da suka samu rauni ko kuma aka mutu a wurin aiki. Kamfanin BUA ya dakatar da aikin faɗaɗa Kamfanin BUA ya ƙaddamar da aikin faɗaɗa hanyar Kano zuwa Kazaure zuwa Kongo Galam mai tsawon kilomita 132 tare da haɗin gwiwar Ma'aikatar Ayyuka da Gidaje ta Tarayya. Wannan matakin ya yi daidai da dokar zartarwa ta shugaban ƙasa mai lamba 007 kan bunƙasa ababen more rayuwa da tsarin ba da harajin zuba jari na gyaran hanya, wanda ya ba da izinin cire harajin ga wasu gangan 'yan asalin ƙasar don gudanar da gyaran manyan titunan gwamnatin tarayya. Ministan Ayyuka da Gidaje Babatunde Raji Fashola ne ya ƙaddamar da aikin na Naira miliyan 116 a wani biki a Kazaure ta jihar Jigawa. Sanarwar da kamfanin BUA ta fitar ta ce aikin zai ratsa jihohin Kano, Jigawa da Katsina daga zagayen Dawanau a jihar Kano zuwa Kongola a jihar Katsina. Ministan, a cewar sanarwar, ya bayyana cewa kamfanin BUA Group ne zai kasance mai kuɗin aikin na biyu na aikin gina hanyar mai tsawon kilomita 132 a wani ɓangare na ci gaba da ayyukan raya ababen more rayuwa. Da yake jawabi a wajen bikin, babban daraktan rukunin na BUA, Kabiru Ibrahim Rabi'u, ya ce BUA ta ci gaba da jajircewa wajen haɗa kai da gwamnati kan muhimman ayyuka da tsare-tsare da za su hanzarta samar da ci gaban bil'adama, zamantakewa da samar da ababen more rayuwa a faɗin ƙasar nan. Rabi'u ya ce kamfanin BUA, wanda shi ne ke ba da kuɗin aikin, kuma ya riga ya tattara kayan aiki zuwa wurin, kuma yana da iya aikin gwaninta da kayan aiki don kammala hanyar a kan jadawalin. Ya kuma miƙa godiyarsa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ministan ayyuka da gidaje bisa amincewa da aikin, tare da jaddada ƙudurin ƙungiyar na samar da hanyar mota guda biyu wadda za ta kasance cikin mafi inganci a nahiyar Afirka. Fashola ya ce babbar hanyar wadda kamfanin BUA Group ke ginawa tare da sauran kayayyakin more rayuwa zai ƙara ma ayyukan gina layin dogo da gwamnatin tarayya ke gudanarwa a shiyar arewa maso yamma Najeriya, sannan kuma za ta ƙara buɗe hanyoyin tattalin arziki a Najeriya da yankin yammacin Afirka. To masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ne ya zo muku. A madadin Etan da ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim. Sai ni da na karanto, Amina ta Muhammad Ruswa, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.